Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah. To ka san kusan yau alƙawura ne muke ƙoƙarin mu sauke.
Gaskiya ne.
Masu kallon mu tare da sauraron mu suna biye da mu, musamman ma can sati mun ɗiga aya inda kake ba mu labarin abin da ya danganci zaki.
Gaskiya ne.
Kuma in zan iya tuna asalin abin da ya kawo maganar, wani mai waya ne ya kira tun daga jihar Kaduna ya tambaya akan zaki, muka ce to lokaci ya ƙure, amma yau in Allah ya da Maiduguri.
Jihar Maiduguri.
Za mu kalli shi kansa misali rayuwar zaki da kuma yanda kuka yi arangama da zaki. Shi ne yau abin da za mu yi, sai kuma mu ɗan sauke wani alkawari idan lokaci ya yi. Ina ganin kai tsaye za mu tafi ga Garba Garuwa ga daji, musamman dangane da farauta da ka taɓa yi ta zaki. Ya aka kwashe?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
A wani lokacin akasari abin da ya shafi idan muna maganganu wanda suka shafi shiga daji, za ga akwai abubuwan da ba mu cika kawo zancensu ba.
Me yasa?
Akwai abubuwan da su kansu ma kusan yanzu ma an saka dokar ita kanta farautarsu.
Farautarsu.
Su kuma kaga in aka ce yau mutum ɗan ƙasa ne na gari, duk lokacin da aka ce an yi wa wani abu katanga, to in son samu ne to ka haƙura ka bar shi.
Ka haƙura da shi, gaskiya ne. Tunda akwai malaman jeji wanda yau wanda dole sai an samu izini musamman ga gwamnati.
Malaman gandun daji da wani sauransu. Alhamdulillahi, akwai wani bawan Allah da yake cewa wai yaya za a yi a koya masa farautar zaki. To a lokacin sannan kuma ya ake yin farautar zaki.
Farautar zaki.
Shi kullum ɗan adam baya rabuwa da dabara, musamman mutumin da yake shiga daji yake yin harbi ko yake tarko. Na farko akwai hanyoyi da yawa, amma kullum ɗan adam shi baya fidda gundarin iya dabararsa ya ce maka in zan yi abu kaza ga yadda nake, amma yakan ɗan ba da misali yadda wanda yake shi ba in ba harkarsa ba ne zai gamsu. Na farko, zaki dabba ce mai tarihi,
Zaki.
dabba ce mai tarihin gaske, sannan kuma dabba ce mai baiwa, sannan dabba ce mai abubuwan mamaki da al'ajabi. Idan ba za ka manta ba, a baya za ga wani bidiyo da muke feɗe shi zaki.
Feɗe zaki. Na gani. Ka nuna mashi kuma in Allah da za mu nuna masu kallon mu su ma.
To duk lokacin da ka ji an ce ga shi an feɗe zaki, to ai kama shi aka yi.
Gaskiya ne. Tunda in ba kama shi ba ta za a fi aka.
Tun ba yawa kaga feɗe shi aka yi, gashi kuma ana cikakken bayani a kansa, sannan kuma fatar ɗanya ce da sannan kuma za ka ga cewar akasarin ko gidajen raino za ga 'ya'yan zakin suke raino.
Ta gaskiya ne.
To ya ake suke samo su?
Shi ne tambayar. Da ni da masu kallo muka tambaye ka.
To alhamdulillahi, kamar yadda na gaya ma, wato mu mabiya daji muna da dabaru, sannan kuma muna da kasada, sannan muna da jarumta, amma kuma muna yi da asiri.
Eh.
Akwai laƙani. Tunda na farko dukkanin mutumin da ya ga zakanya a daji, na farko ita zakanya idan tana cikin garke, duk lokacin da take so idan ta ɗauki ciki, cikin ya tsufa, to ba za ta haihu tare da ainihin shi namijin zaki ba, ba za ta haihu da shi ba.
Me yasa?
So shi kansa ɗin daga lokacin da aka ce ga zakanyar ta haihu, to shi ma cinye 'ya'yan zai yi. So aka lokacin da cikin ta ya tsufa, a yadda muke ganewa za ka ga ta ware daga cikin garke ta fita. So zaki za ka samu zaki ɗaya ko biyu mazaje, amma suna tare da mata biyar ko bakwai. Sannan kuma zaki ba irin tinkiya ba ce ko akuya wacce za ga cewa suna neman junansu kamar gurin barbara in za su haihu ko da yaushe, suna da lokaci su.
A ɗabi'arsu.
Eh, a ɗabi'a su. Haka kare yake, haka damusa yake. Sukan ɗau lokaci sai irin yanayin kaka ya zo, bayan an yi ruwan sama an gama an daina ruwa ya rage sauran raɓa, to lokacin suke yin 'ya'yansu. Saboda rami sukan tona, ko kuma su samu kogon shuri, ko kuma su samu cikin kogon dutse, ko kuma su samu kogon bishiya.
A nan suke haihuwa.
A nan suke haihuwa.
To ya yanayin haihuwar 'ya'yansu?
Sannan wato ita takan haife su ne ƙananu ba tare da sun buɗe ido ba. Kuma lokacin take haife su ba gashi a jikinsu.
Kamar dai kamar 'ya'yan mage haka?
Amma cikin kamar yadda 'ya'yan mage take haihuwa, ita ma haka take haihuwa.
Amma yakan nuna alama ta idan jan zaki ne, yakan nuna alamar fatar janta zai turi yadda ya kamata. Kamar misali yanzu in mage ta haihu, idan da baƙaƙe ne da farare haka, fata tun a fatar take nuna cewar wannan kalar kaza ne.
Kake iya gane nau'in gashin da zai fito. Na fahimta.
To shi zaki ba jinsi ɗaya ba ne.
Jinsi nawa ne?
Zaki akalla ba ƙasar ba ya kai jinsi huɗu zuwa uku.
Jinsi huɗu zuwa uku.
Akwai wanda za a gan shi da isgarsa ta wuya, yana yin baƙar isga.
Kamar wanda muke gani, kamar da masu kallo suke ganin wannan kenan.
Eh, sannan akwai kuma wanda baya yin baƙar isga. Sannan shi zakin akwai dogon zaki. Wannan ka gan shi ingarma ne, amma kuma ba za ka same shi ya haɗa gizo ba.
Ba shi da gashi sosai.
Ba shi da gashi irin na barazana, amma iya da matuƙar girman gaske. Akwai kuma wanda za ka samu alkaman zaki ne.
Kamar ya alkama?
Ma'ana wanda jikinsa kalar ƙansuwa, kalar yanayin alkama.
Alkama.
Ja ne amma ba turaren jan zaki.
Ba tararre ba, na fahimta.
Sannan kuma baya yin duhu, amma baya kaiwa mai baƙar isgar girma, amma iya da matuƙar gizo a wuyansa yadda ya kamata. Saboda haka kuma wannan jinsin baya shiga wancan jinsin. Ma'ana alkaman zaki baya shiga cikin jan zaki.
Jan zaki misa?
Saboda jinsin su dama ba iri ɗaya ba ne.
Ba iri ɗaya ba ne.
Kamar damisa ai zaka ga akwai mai taro biyu, akwai mai taro ɗai, akwai kuma mai zube. Akwai baƙa kuma akwai ja, kuma duk damisa ne.
Kuma duk suna ɗaya ake gaya musu, ko kuma ku da kuke iya mu'amala da su kukan iya bambance sunayensu?
Kuma duk sunansu damisa ne, suna da bambance. Eh, yawwa, eh, ai ka ji na ce ma akwai mai taro.
Mai taro.
To sannan damisa akwai mai kwale. Ita ce wacce bature ke ce mata cita.
Mai ƙwai.
Mai kwale.
Mai kwale, eh, na gane.
Wacce za ka tana da zane a haka ɗinta.
Zane, eh.
Tana ɗaya daga cikin duk dabbobin da Allah ya halitta a doron ƙasa, ba kowane abu ne ya kai ta gudu ba. Gudu dai, amma kuma kai za ka iya ƙwace abu gunta.
Amma don gudu ta fi ka gudu.
Eh, amma dai don gudu ne, wani duk wani abu da yake a doron ƙasa, to in dai ba wanda Allah ya tsere ba, abin da za ta sa a gaba ta kama shi ba.
A ɗabi'ar gudu ta fi zaki gudu kenan.
A shi ai zaki ai ba dabba ce mai gudu ba.
Ita damisa. Shi zaki.
Shi zaki bai da gudu.
Me yake yi?
Amma Allah ya bashi kwarjini da kuma dabara. Sannan kuma da ƙarfi irin na mu'ujiza.
Ana manta muna yara wani sa'in kukansa hana mu bacci yake.
Sabida lokacin da muke zama a Taraba daga 92 zuwa 94 har abin da ya kawo 95, da lokacin Abacha ne da lokacin Babangida. A wannan lokutan akwai kafofi wanda ba wanda za ka tafi kamar ƙarfe 9 na safe baka je ka ga zakin ba.
Suna da yawan zaki.
Sun kai kafa kusan guda 8 zuwa 7. Amma daga ƙarshe saboda yanayi Fulani suka shigo wurin, su kuma Fulani suka dinga sa musu magani, saboda idan suka kashe musu saniya, to ragowar sai su zuba magani a gurin. To sai zakunan suka dinga ci suna mutuwa.
Ramo.
Wannan ya taimaka gurin matuƙar ƙarfin rage yawan zaki a ƙasar Taraba.
To ya zama kamar ramuwar gayya.
Eh, to a wannan lokacin ita jihar Taraba akwai wani guri da ake ce masa Babuga.
Babuga.
Wani gari ne, gari ne na arna, wanda a lokacin da muke zuwa Babuga in za mu ƙetara mu tafi Tungaƙaya, a Tungaƙayan akwai zakuna. A Tungaƙayan akwai manyan zakunan gaske wanda idan ka yunƙura kana kallon zakunan za ga cewar to in ba don wata hikima ta Ubangiji ba, to dama da za ka iya cewa ma kai kanka ka riga ka san in ka shiga nan ba za ka fita in ba wata ƙaddara ta Ubangiji ba. To Allah ka ga cikin ikonsa a wannan lokacin akwai zakuna ma'ana a nan Tungan Ƙaya. So a lokacin idan muka zo Babuga, su Babuga gari ne na arna wanda ba a yin sallah a garin in ba ma yanzu ba. Har wajen shekara 20 na san Babuga in dai kana yin sallah sai dai ka tsaya ku gaisa, amma ba za ka yi sallah a garin su ba. To a lokacin muna ƙetara ta nan muna shiga wani guri da ake kiransa Tungan Ƙaya. Ita Tungan Ƙayan bakin wani kurmi ne da izo ita fi izo i mukurwa ya je yake haɗuwa da Bangalala. Ita kuma Bangalala ɗin Filato ne a lokacin har yanzu. To a wannan gurbin zakuna suna fitowa daga Zankuru.
Biyo wannan tsakan. To daga nan ba za ka ƙara samun zaki ba sai ka zo Gwaha. Akwai wani guri da ake ce masa Gwaha.
Gwaha.
Gwaha. To wannan gurin ma akwai zakuna na gaske wanda su ma za ka iya zuwa ka tada kamar guda 10 ko 10 zuwa irin 13, abin da ya huce haka. So idan ka zo bakin Sinkir, su ma a wannan lokacin za ka iya samun zakuna daga guda ɗaya su ma zuwa 10 haka ko 10. Sannan idan ka wuce nan, in ka zo Maciɓe, zo Maciɓe akwai wata daba, zo Maciɓe akwai wata daba. Idan ka wuce nan, in ka tafi ka zo Jindu, nan ma akwai waɗansu zakunan. Sannan a wannan lokacin ka tafi Giginya Bakwai, nan ma akwai waɗansu zakunan. Sannan idan ka tafi kan Sinkir, nan ma akwai waɗansu zakunan. To a lokacin saboda daba dabar su, idan muka zo tun daga Ruwan Ayu, idan zakin da yake Giginya Bakwai yi kuka, to wanda yake kan Jigawa Sinkir zai ɗauka.
Zai ɗauka.
Wanda yake kan Maciɓe zai ɗauka. Wanda yake kan Jindu zai ɗauka.
Ɗauka.
Wanda yake kan Gwaha zai ɗauka. Wanda yake kan Tunga Kai ɗin shi ma zai ɗauka. So zaka ji gaba ɗaya dajin gaba ɗayansa Ya ɗumame Ganyen doka da 'ya'yan doka, idan zaki na kuka suna fashewa, suna faɗuwa ƙasa.
ya ɗumame. da kukansu. Me doka ɗin?
Wata bishiya ce ake ce masa doka, wacce tura za ga suna yankar katakonta, suna yin irin harkokin irin na su kwantina, suna ce mata modari. Ita ce doka ce.
Doka.
Bishiyar doka. To ita kuma lokacin da bazara ta kawo kai, takan yi 'ya'yansa ba da irin yanayi na kargo. Kuma gara idan yanayin ciyawa a daji ikare, takan kama jikin bishiyoyi tana ci. To sai da haka sai ta zo ta yi mata riga ta kama ta ƙasa. To duk lokacin da zaki in yana yin irin wannan bodar, yana jin kukan abokin faɗarsa, wannan gidan ma yana gara yana zubewa ƙasa.
Saboda kuwa irin ta Kukan zaki.
saboda kuwa. Sai da kukan zaki. To amma kaga yanayi da baiwa da Allah ya bai mutum, akan yi amfani da zakanya yau ta haihu, zaga ta ware ta daina shiga cikin garki. To lokacin zaka bibiye ta, ko ka biye ta a fili ko ka bi ta a ɓoye, ta iya yiwuwa ka shiga inuwa.
Kamar ya?
Wato akwai abubuwa na mamaki a duniya. Akwai wanda za ka iya yi wa dabba, in dai ba ta magana, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, kai dai ta buɗe ido ta ganka, ba za ta ganka ba.
In dai ba ta magana.
In dai ba ta magana.
In kuwa tana yi?
Abin da yake magana shine mutum. Shi zai iya ganin ka. Shi kuma akwai irin nasa shirin.
Amma dabbobi ba su
Amma na dabbobi. Sannan za ka iya yin na mutum kuma dabba ba zai ganka ba. Kuma mutum ba zai ganka ba. Amma magana ta gaskiya, ba duhu da ake yi na dabba ilimi ne mai zaman kansa wanda ake zaunawa ake yin sa, wanda idan ka gaje shi ko ka zauna da masu shi ko ka yi biyayya ka same shi, saboda abu ne wanda kuɗi baya bari shi. Kuma dukkanin mutumin zai yi harka ya ce yau zaki zan harba, ko ganjari zan harba, ko gwambaza zan harba, ko karkanda zan harba, ko kura, to dole sai ka riƙe abu huɗu.
Me da me guda hudun nan?
Dole ka nemi maganin haure.
Menene haure? Ka san kana karar da al'umma musamman kan wasu kalmomi baki.
Wato duk lokacin da zaka ji an ce haure haƙori kenan. Haure haƙori kenan. Kuma dole ka tabbatar da maganin hauren da kake da shi ba wai irin kala ɗaya ba ne. In wannan baki ya buɗe, to wannan baki kar ya buɗe. In wannan an ciza fasuwa ne ba za ka yi ba. Saboda kowane irin halittar da Allah ya wadda yake bata wanda zai zama ta garkuwa. Sannan dole ka nemi
Kumba.
Idan ka nemi maganin kumba, ka rage kin ɗari na tasirin faɗan irin waɗannan dabbobin.
To kumba kaga ya kamata a rukunin masu kallon mu akwai manya, akwai tsaka-tsaki, akwai yara masu tasowa. Sai kumba wani ya sani, wani bai sani ba. Madan dinga yi muna fassara irin waɗannan abu.
Kamar farauta wannan su ake kira da kumba.
Farci.
Eh. Ai za ka ga akwai bishiyar shahu. Maimakon a ce farcen shahu, to amma saboda suna ne irin na bishiya ce guda Waɗansu kan ce mata ƙaƙƙara, waɗansu kan ce mata ƙumba shaho, ta farcen shaho.
Ƙumba.
Duk lokacin da ka ji an ce abu ƙumba, to farce ake nufi, farauta. Shiga daji sai nama ya far maka, sai shi dama ba, saboda al'amarin na Allah ne. To zai yi tunanin ƙumba.
Da farcensa.
To amma idan farcen yake fitowa daga cikin saƙon da yake, akwai sako, farcen iya komawa cikin wani kwarmi. Ya kamar yadda cikin.
Kenan in ta shiga takura.
Eh, kaga idan ba haka ba ta fito da faratanta.
Ko za.
Amfani da waɗannan ƙumbar. Sannan idan wannan taƙi amfani da ƙarfi, misali da ake shiga daji da ake ce masa da baibai, dukkanin akasarinsu za ka ji mutum iya cewa ni mai taƙama da dabaibayi da tarnaƙi. Ana yi ne don nama, wani kambu ne, wani hayaƙi ne, wani kuma wani kamar feshi ne. Idan ka shiga irin wannan yanayin, wani zai iya ganin cewa to ya yi ƙoƙarin farce bai same ka ba, ya kuma yi ƙoƙarin haƙori bai kama ka ba. To bari izo i gwada ƙarfinsa, izo ko raƙumi a daji, ko zaki a daji, ko ganjari a daji irin na gwambaza. Sukan yi irin wannan idan suka sakaka. Kowane dabba ya iya da irin muguntarsa.
Muguntarsa.
To amma idan akwai tarnaƙin ba zai iya zuwa ba, ko ga ka gashin ba zai iya ƙaraso abunka ba. Wani kuma yakan yi amfani da ba sanyi. Duk lokacin da yunƙurin dabba ya tashi, ba sanyi.
Ba ya yi amfani da ba sanyi shi ne ba sanyi.
Eh, shi ba sanyi laƙani ne wanda ake lokacin da ta zabura. Wani nasa a kambu yake, wani addu'a take, to jikinsa sai gashi da ransa da lafiyarsa, amma lakarsa ba za ta iya aiki ba.
Ba sanyi. Sai ya zama ba sanyi.
Eh, shine ba sanyi. To wannan akan shiga daji da su. To za mu koma kan maganar da ake yadda zakanya.
'Ya'yan zakanya.
Zakanya takan haifi 'ya'ya daga 7 abin da iyo ƙasa. 5 ne, 7, 4, 3, 2.
Baya wuce biyar?
Yana na ce maka 7, 5, 4, 3, 2.
Bakwai. Bakwai shine da ya kusan.
Akasari daga 7 abin da ya ƙasa. Amma sukan haifi 'ya'ya ma wata za ta haifi 'ya'ya su kai kusan 10, amma akasarinsu 7, 5, 4, 3, 2.
To kuma ya yanayin duk rayuwarsu?
To takan yi ƙoƙari lokacin da ta kai su rami ta haihu, kafin su fara cin abinci nono take ba su. Za ta fita ba ta bari 'yan uwanta musamman mazajen su ga inda ta haihu,
Saboda gudun kar su cinye.
saboda gudun kada su kashe su. Sannan duk lokacin da suka fara buɗe ido, suka nonon ya fara musu ƙaranci, takan yi ƙoƙari ta je ta samu nama ta ci, tsoka ta zo ta amaya musu da shi,
Kamar ta niƙa musu yadda za su iya ci.
ta niƙa musu shi, su kuma za su zo su ci. Shi sa wani ɗaya daga cikin ɗabi'a ta zaki, za ka ga ba abin da yake so ya ci irin kayan cikin dabba. In ba takura ta kai takura ba, babu yadda za ka zo ka samu wai zaki ya samu gundarin ƙashi ya ci.
Sai dai kayan ciki.
Tunda shi dabba ce ba mai cin abinci kullum ba.
A ɗabi'arsa ba kullum yake cin abinci ba?
Ɗabi'arsa ba kullum yake cin abinci ba.
Yakan iya kwana nawa?
Zaki in dai zai ƙoshi to sai sati ma bai ci abinci ba.
Sati guda.
Sati guda. Haka kada yake.
To ya batun ruwa?
Sukan sha ruwa kusan kullum. Tunda duk inda za ka sami amma ci zai wahala ka samu zaki wai har in ya ƙoshi kuma sannan gobe ya ƙara tafiya je neman abinci ci.
Ya amma dai ci ne dai.
Baya yi.
In dai ya ƙoshi zai ma mako guda.
A in dai ya ƙoshi to in Allah dai sai ya yi mako guda bai ƙara neman abinci ba. Amma kuka da zaki yake yi baya yin kuka wai ka ce wai yana yin kuka ne saboda yunwa.
To me yake sa shi kuka?
Misali, ai ina tsammanin a irin gogewarku ta ma'aikatan gidan nan kukan bi gonaki da waye da sauransu saboda ku ka samo waɗansu ilimai ku zo ku ba masu sauraro. Ai kakan shiga gidan gona ko kuma a gidanka in ka siyo zakara za a yi ma miyar sallah. Ha kawai tsakar dare ma in ya ga dama sai ya fafafa sai ka ji ya ce kikiriki. Wannan tarar da yi ba na tunanin za ka ce kai zakara na yunwa yake ji bari in ɗauko dawa in zo in bashi ko gero.
Ƙwarai da gaske.
Kawai ka san cewar a'a ya huce ne daga ɗaurin da ake masa kamar abu ne i tashi yi miƙa.
Ko ɗabi'a ce kamar zakara da asuba.
Ɗabi'a ce. Ke misali. Saboda haka za ka ga cewar su irin wannan shi zaki yakan yi amfani da awa 3 ko 4.
Zai yi wannan kuka.
Sai kamar ya yi kukansa ya kukansa amma kuka ne irin na nishaɗi ba kuka irin na yunwa ba.
Tunda yakan yi sati bai buƙaci abinci ba.
Eh, sai da yakan yi kuka ya sati in ya ƙoshi.
Matuƙar ya ƙoshi kamar yadda ka faɗa.
Sai dai kawai a gwada masa kwana 2 ko 3 amma in dai zaki ya ƙoshi to sai sati bai ci abinci ba.
To saboda haka a irin wannan nau'in in ta fita ɗin neman abincin, to 'yan a lokacin kuma sun yi dabarar da za ka iya zuwa ka ɗauki ƙwaya biyu. Ba za ka ɗebe mata duka ba. Akan ɗauki ƙwaya biyu, in ka ɗauki ƙwaya biyun ko da ta ganka ko da ka ganta ita ba ta ganka ba.
Saboda
Saboda ilimi irin na shiga daji.
Na shiga daji.
Wani kuma fako yake, zai samu guri mai nisa ko sama sai ya je ya karanci inda za kunyoyin suke zuwa su yi kiwo, ko kuma hanyar burtalin da tafi bi, ko kuma in ce ma gwadaban da tafi bi. To zai yi la'akari da inda ta niƙa take biyo da kullum, sai ya tari wani lokaci take ficewa. Shi kuma da wannan damar yake amfani gurin ɗauko, amma 90 daga cikin 100 ɗaukan 'ya'yan zakanya da ake yi da magani ake yi. Ai za ka ji musamman mu ƙasar mu ta Hausa, ko wanda kullum za ka ji ina tutiya yana cewa ni ɗan Kanan Dabo, ni ɗan Kanawa da Fulani.
Ba.
To yana cewa ba a shiga daji haka kawai dan ƙarya. Ba a shiga dawa dan ƙarya. Duk abin da yake sana'ar ka ce sai ka yi matuƙar ilimi a kai, kuma ilimin akan kowane abu, to shi ilimi gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Bincike da nazari, dukkanin abin da ka bashi gaskiya kuma sai ya baka. Kuma dukkanin abin da ka sa a gaba cewar wannan abin sana'a ta ce so nake in cin masa, to in Allah ya yarda in dai ka roki Allah, to Allah zai ɗora ka akan abin kuma za ka iya zuwa abin daidai. To da wannan akan ɗibi 'ya'yan zaki. Amma misali kamar mutumin da yake tambaya a Maiduguri yake cewa wai yaya za a yi ya iya farautar zaki.
Farautar zaki.
Sai na ce masa in ba dan yanayi yanzu ya riga ya canja ba, da ko ina nan gida zan ce masa ya je gun wani injini ya je bolowar a Dambuwa, ko dai ya ce ya buɗe masa zaki injini ya gan shi, shi ma ya gan shi, ko kuma in ce in nuna masa 'ya'yan zaki
Zaki. Ido da ido ya gansu ya taɓa su.
ido ya gansu, ko kuma na ce masa ya bi shi in sun ji labarin zakanya ta haihu zai gaya masa i bi shi ga yadda ake ɗauro 'ya'yan zakin.
Gan.
Amma misali kamar shi duk da ban ji ban gan shi ido da ido ba, daɗin shiri ne ya sa ya bugo shi kuma yake ganin ba abin da yake ganin ya kamata ya koyi kamunsa irin zaki.
Ya koyi.
To shi zai iya kamawa, ko kuma zai iya harbawa, ko kuma zai iya kamawa a tarko. Amma dai abin mamakin a nan misali ita harkar nan ta farauta akan yi ta ne, akan fara ta ne kamar misali in ce ma tun a makaranta ka fara ta daga naziri. So za ka ji an ce akwai sharani, akwai ƙuloto, akwai fata-fata, akwai wane ne, da haka ake tafiya ake tafiya har a je waccan gaɓar.
Wadda kuke kai.
Eh, to amma kawai misali mutum ni kawai yanzu ya ce ni kawai so nake in yi digiri.
Batun bai yi firamare ba, bai yi sakandare ba.
Bai yi firamare ba, ba ka yi sakandare ba, ba ka yi naziri ba.
Kaga yayi zuƙu.
To kaga ai duk irin laccar da za ka zo kai masa ba lallai ne ma ta hau kansa ba.
Gaskiya ne. Tunda waɗancan matakan su suke taimakawa sauƙin ka samu mataki.
Su suke taimakawa kullum kana gogewa ma ita kanta dabbar kana sanin yaya take.
Gaskiya ne.
Masu sauraron mu, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafinmu da ke Instagram ko Telegram ko kuma Facebook. Za ku iya sacin Bahar Nur TV domin ba mu shawarwari a kan shirye-shiryenmu. Ko kuma ga wanda Allah ya sa ba su yi mana subscribe ba, za ku iya bin mu a shafinmu da ke kan YouTube domin samun shirye-shiryenmu daban-daban masu nishaɗantarwa a Bahar Nur TV. Ga wanda Allah ya sa kuma suke bibiyan mu, ya kamata ku taimaka ku ke mana like, domin hakan shine zai ke ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Mai magana shine Dr. Wanzam Bauchi Ibrahim na Jalli Baban Shirwa, wanda aka fi sani da kyankyaso ɓata miya. Yaro baya rena manya, ya daɗe ko ya daɗe ba zai karko ba, in bai mace ba zai lalace.
Allah ya nufe ni na fito a kafafen yada labaru domin sanar da jama'a cewa kamar yadda Allah ya bani baiwa ya sanar da ni sirrin itatuwa da gandun daji, ɓangaren sanin ganyakai da ciyayi da saiwoyi da sassaƙe da fure da 'ya'yan da kauci da kwarɗo har ma da huda da ke jikin bishiyoyi da ciyayi. Allah bani baiwa da fasahar taimakawa jama'ar musulmi na Najeriya akan sana'ata ta maganin gargajiya. Ɓangaren larurori da suke damun jama'a na cututtuka a Najeriya da sassa daban-daban. Domin neman ƙarin bayani, idan kana son ji na ko gani na, ka neme ni a wannan namba kamar haka: 080 82 37 67 10. Nakan ba da magani a ofishina da ke Turba, unguwar Dabai, yamma da Ƙofar Waika, Gwale Local Government da ke cikin Kano State. A kowace rana ana iya samuna daga ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 8 na magariba.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da dawa cikin shirin Maza Gumbar Dutse, wanda kuma muke tattauna tare da Garba Garuwa Ga Daji, inda yau shirin namu na wannan mako kusan ya karkata ne musamman kan abin da ya danganci zaki, ɗabi'unsa da halayyarsa da kuma yadda ake farautarsa. Duk da yake a farkon shimfiɗa wannan shiri Garba Garuwa Ga Daji ya sanar da masu kallo tare da saurari cewa wato halittar dabbar daji tana ɗaya daga cikin dabbobi waɗanda a doka ba a yin farautar su, amma kafin a daina farautar su duk kun farautar su, kun gane ɗabi'unsu da halayyarsu. Musamman ma muna magana ne akan irin dabaru da ake bi gurin ɗiban su kansu 'ya'yan zakin, wanda muka tafi hutun takaitaccen lokaci, gashi kuma mun dawo da yadda Allah za mu ɗora. Garba, kana magana musamman akan hanyoyin da ake bi wurin kama su, ka ce wani sa'in da dabaru ake kama su, amma mafi akasari da magani ko kuma in ce da laƙani ko da dabaru irin naku na mafarauta kukan bi domin kama su kansu waɗannan 'ya'yan zaki.
Gaskiya ne. Yanzu sannan alhamdulillah za ka ga cewar akasari in zaki yi girma ba za ka ji an ce an kama shi ba, sai za ka ji an ce an harbe shi.
Tabbas.
Kuma 90 daga cikin 100 babban zaki da duk wani babban zaki za ka gani akan harbe shi ne. Idan an harbe shi kuma kowa ya zabura, za ka hana shi ita ne ta hanyar dabara irin ta harbi. Wani nau'insa taku 7 ne, wani taku 14.
Kamar ya taku 7, taku 14?
Kowane akwai irin dafin harbinsa, wani kuma akwai irin ɗaurinsa na daji. Ko da kibiya in ka ja, in ka harbi abu, to in ka ja dagar ka riƙe shikenan, in ya taku 7 daga nan ba zai ƙara ba, har dafinsa ya cinye shi. To wani kuma nasa dafin dagar takan yi taku 14.
Bayan an harbe shi.
Eh, amma akasari taku 7 ne.
Baya wuce haka.
Baya wuce haka. Sannan zaki iya da abubuwan mamaki, ba kowa ne kawai dan kana harbi kake harbinsa ba. So dabba ce mai matuƙar ƙwari, kuma in ba nisan zangon yawonka ba ya kai matuƙa a harbi, ba ma za ka je inda zaki yake ba.
Saboda?
To misali ka ɗan tafi iya yawon ka su Bauchi, su ina ne nan, su gefen Kano da sauransu, kuma ba za a ce ba maharbi ba ne kai ko ba mafarauci ba ne kai. Amma misali kamar kullum za ka ga a bambancin bayani da mai tarko shine maharbi, da mai tarko da mai harbi yakan tafi ya je ya zauna. Na gaya maka cewar 94 sai da muka kwana 90 a daji.
Kwana 90.
Kwana mu 90. So da haka ka zauna a daji, dabba a hankali a hankali ka ga yadda take rayuwarta.
Da ɗabi'unta.
Tun baka tunanin ma za a zo a tambaye ka, amma dai ko a zaune a cikin 'ya'yanka kake ko jikokinka ko abokanka. Akwai abokan sama da shekara 20 na kan ɗauki abubuwa makamanta irin wannan hira da ke in tara sun ce ai lokacin da muka je mun ga abu kaza, mun ga abu kaza, abu kaza ya faru.
Kake ba su labari. Ba ma ba tunanin za a samar da shiri irin makamancin wannan.
Wallahi tallahi babu ma dalilin wannan. Shekara 20. Ko irin su misali irin su wannan Aminu na Tasallami, irin su Awali Kesi, irin su Suleiman Goje mai turaka kwari da yawa haka, irin su Sunusi mai tifa. Kuma zan ce wallahi lokaci kaza da muka je aiko mun ga abu kaza ta mamaki. Kuma idan ina hira da kai A wannan gida mai albarka na Rahama TV da Rahama Radio, za ka ji ina faɗo lunguna da saƙo, sannan ina faɗar da tun da akasarin mutanen wanda suke nahiyar nan akasarinsa suna raye. Suna raye a yanzu. Waɗansu sun tsufa, waɗansu kuma suna nan ƙarfinsu dai ya fara tafiya, waɗansu kuma da muke. Ɗaiɗaiku ne wanda tafiya da su harbi wanda suka mutu. Na kawo zance sai na kafa dalili da zancen.
Gaskiya ne.
In za ka ji 'yan Taraba sai mun ji kana faɗa wajen su wane wane fa yanzu iya nan, in ce da ɗaya, in ce da.
Yana nan da rai. Gaskiya ne.
To zaki yana girma na fitar hankali, wanda zaki ko ba shi da haƙori ba shi da farce, kai ka san ya fi ƙarfinka. Sannan iya da abubuwa na mu'jiza wanda wallahi wallahi billahi la ilaha illa huwa, in gaske ne da kai na dacewa, wallahi sai ka ga ka gashi ma ka kasa harbinsa, sai da kana tsoshi ya zama maka alaƙaƙai. Da Ayuba na Binni, da Gamba Makeri, da Sula Maharbi, da Ado Karo. Wannan mutum a cikinsu mutum ɗaya ne rasu. Mutumin da nake ce masa Ado Karo, shi a nan Kacako yake. Da wani mutum ana ce masa Madi, shi kuma Madin Ɓashama ne ma.
Bashama.
Eh, Ɓashama ne.
Me bashama?
Wata ƙabila ne a ƙasar Taraba. Sai muka gangara, sai muka tafi kan Sinkir. Rana irin wajen 12 nan ta take.
Dutse ne ka sinkir ɗin ko me?
A bakin wani tafki ne ya fito daga cikin wani daji.
Mm.
To inda muna ta sai ruwa zai taru a gurin.
Shi ne kuke kiransa sinkir.
Sinkir. Eh, to in ya zo nan ruwan yake zuwa ya taru, su kuma naman daji in damuna ta wuce ruwa ya ƙare a ko'ina, to dole sai sun zo nan.
Mm.
To mu kuma mun fito, ita Sinkir ɗin tana kudu da mu, tana arewa da mu. Mu kuma mun fito ta kudu, mun fito ta Jindu. Muna so za mu ɓallo wani guri da ake ce masa Marga. Sai muka ce kai ya kamata mu da karnukan nan mu je mu sha ruwa mu sa karnukan nan saboda zafin bazara da ake. Muna gangarowa sai muka karenmu ya tsaya ya shu iya ɗaga kansa sama. A tunaninmu ya ɗauki warin nama ne, ashe zaki iji warin zaki ji.
Suna iya ji.
Yana ji.
Dabba 'yar uwarta.
Kare zai iya ɗauko abun mil 10, ƙanshin nama na mil 10.
Kare kawai?
Eh, a dabbobi da ake farauta da shi kafin ka samu abin da yake da baiwa irin ta kare za ka yi mamaki.
Shi sa kuke son mu'amala da su, musamman tafiya da su jeji.
Eh. Sannan dabba ce wanda kakan iya sarrafa shi ya baka abubuwan gashi mutum ya kamata ya ma wannan abun, za ka iya sarrafa shi, shi kuma ya baka irin wannan dalilin a matsayinsa na dabba, saboda zai iya shiga duk inda wata dabba za ta iya shiga, zai iya shiga.
Shi kare.
Sannan kuma za ka sarrafa shi ya ka aike shi da saƙon iji. Za ka ji ana ta cewa uban jagora, Garba Garuwa ga daji, sarkin baka uban jagora.
Uban jagora.
Gaskiya ne.
Shi jagoran naka.
Jagora A jagora ya mutu.
Har yanzu yana nan? Mm.
Jagora iya raye, idan muka je farauta gari za mu shiga masallaci. In na cire rigata ta farauta na ajiye da jakata a bakin masallacin zai kwanciya sa, ba zai bar ko ina ba, ko wani zan a masallacin ba zai bar gun ba.
Yana ma gadinta.
Zai jira ni. Ko ba wanda zai taɓa kayan. Kai sallah ka fito. Sannan idan mota ta kai 20 ko 50 kuka shiga kuka tafi daji, idan kuka dawo ya san motar da kuka shiga, kamar yadda zaka ce a waccan ai karin motar mu ce, ita ce ta zo ka je ka shiga, ya san ta.
Duk kuma ba horo ya samu a gurinka ba?
To ai shine magana nake gaya ma, zaka iya ɗora shi akan wani tsari kuma ibi tsarin.
Mm. Yanda zai tafi. Mm.
Wallahi lokacin zaki ya zo ya sha ruwa. Wannan mutanen da gaya mafa a cikinsu duk suna nan, mutum ɗaya ne ya mutu. Zaki da ya zo ya sha ruwa shi kuma ya gan mu. Sai da ya gamu sai sauri sai ya haura kan Jigawa. Muna nan tsallaken kudu, shi kuma iya tsallaken arewa.
Mm.
Muna cikin tafiya Madina sai ce la ilaha illallah, maka ce menene? Sai ce ga zaki can ya sha ruwa yana kallon mu. Girman sa yadda ka san dan jaki irin wanda irin shekara 3 ɗin nan. Da ya gan mu ya tabbatar mun gan shi ya tsaya sosai, sai ya juya sai ya sauri sai kama sassarfa sai ya haura Jigawa.
Mm. Shi zaki.
Shi zaki.
Tsoron ku ya ji?
Saboda haka mutane, shi zaki ba dabba ce fa mai faɗa ba sai an far masa.
Mm.
Sannan zaki ba dabba ce mai kwaɗayi ba irin wacce zaka ce kai bari na ajiye nama na ta zo ta ci.
Ba ta da wannan ɗabi'a.
Ba irin wannan aikin sai kura.
Kura da zaka ji ana cewa ga tsoro ga ban tsoro, to sai kura.
Gaban tsoro.
Yanzu kana tafiya a daji, in kuraye sun kai 10 da nama a kanka, ba su iya ɗauka ba.
Ba su iya ɗaukawa.
Ba su iya ɗauka.
Suna shakkar ka, kai ma kana shakkar su.
Eh. To kai kuma amma za su taimaka ihu da hani wanda sai sun riƙe taka, ko dai ka jefar da abin da ka ɗauko ko kuma ka gudu su ka da kai. Amma zaki ba zai taɓa maka wannan ba. Ko su ma kan iya kuka ka farka.
Gaskiya.
Eh, saboda
To kusan na san mafi yawancin dabbobin nan duk da muke magana da su wanda ku kun yi mu'amala da su a jeji, za ga kowace dabba ba tana da abokin burminta.
Eh.
Mu faɗa ko ta fuskar abota. Shi a ɗabi'a ta zaki faɗa a cikin ragowar namun daji wanda ba sa shiri.
Ai shi zaki, ma'ana idan haushi ne ai ya fi jin haushin kura.
Me yasa?
Saboda duk lokacin da yake zai ya kama nama zai ci, to ai kura ce za su zo ta yi masa hayagaga, ta yi masa ihu, har shi kuma baya son abu, baya dabba ce mai mulki da baya son hayaniya.
Shi zaki.
Eh, saboda haka ba wai ƙarfinsa ta yi ba, amma wannan ihun da suke masa za su dame shi ya tashi ya bar musu abin. To kaga idan a haushi ne ya fi jin haushinta.
Baya iya cin kura?
Eh, amma idan yana da wahala duk dabbar da take cin nama kaga ta kama dabba ƴar uwarta mai nama ta cin nama ta ci.
Mm.
Baka misali, akwai damisa, akwai kura, akwai kyarkeci, akwai ƙiliƙinji, akwai kura.
Mm. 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 Ka faɗe ta.
Na faɗi ta ko?
Mm.
Sannan akwai wannan abun ka gan shi nan, siyaki. To abin da ya danganci irin wannan nau'in su rabi, su mitso, su waye sauransu, za ga akasarinsu dabbobi ne masu cin nama wanda ba su suka san su ci na dabba mai cin nama ba.
Mm.
Sai dai in ɓacin rana. Ai zaki zai iya kashe damisa amma ba zai ci ba. Zai iya kashe kura ba zai ci ba.
Saboda tana cin nama.
Saboda tana ci ɗabi'arta ta cin nama ce.
Irin ɗabi'unsu iri ɗaya.
Eh, irin ɗabi'unsu. Saboda haka dukkanin lokacin da zaki yake da buƙatar abinci za ga abin da ya shafi irin su jakin dawa.
Mm.
Dan a al'ada in son rai ne zaki ya fi son jakin dawa.
Jakin dawa.
Eh, saboda ya fi tararren nama sannan kuma ya fi masa sauƙi wajen kashewa.
Lokacin da na ga artabu tsakanin shi kansa zaki da giwa.
Eh.
Amma bidiyon nan da ake nuna za ga zaki ne kusan na yawa. Wani ya hau bayanta, wani da ƙarshe ta ja su cikin ruwa, ƙarshe sai haƙura da ita.
In ba dan binciken kaya yayi mun yawa ba, da in na ɗauko maka fati kai da kanka za ka ce eh to wannan in dai ba akwai naman daji wanda Allah ya bashi baiwa wannan.
Wato duk kaifin ƙumba ta zaki ba zai iya huda ta ba.
Ai a ina ba zai huda ta ba. Ai da giwa da dorina da karkanda wato da ayu, wani abubuwan Allah ya ba su ƙarfin fata kuma fatar su mai kauri.
Mm. Daman ko a ido, ko a ido in ka duba za ka ga yanayin fatar.
Eh.
Tana da kauri.
Saboda haka kuma za ka ga kusan duk irin masu wannan fata za ka ga cewa kusan duk yanayin jikinsu ɗaya.
Mm.
Da ayu da dorina da karkanda da giwa duk irin yanayin fatarsu ɗaya.
To shi zaki me yasa yawanci a ɗabi'arsa duk lokacin da zai kama dabba yawanci za ka ga wuya yake kama mu.
To ai akasarin dukkanin dabba da take farauta
Mm.
a wuyan abu take kamawa, ko kare idan in mugunta. Ai kai tsaye in dai naman da ya san za su yi gumurzu ne da shi, to tunaninsa karan farko ya riƙe wuyansa. Ko kai yanzu abokinka a makaranta ya taɓa ka da ba kwalarsa za ka ci ba.
Mm. Gaskiya ne.
To su tun da ba abokan faɗansu ba su da riga sai su riƙe wuyan.
Mm.
Yana ɗaya daga cikin al'ada ta riƙe maƙarfafa a gun dabba. Kasarin sun san cewa nan ne gurin da za su kama da garaje ya mutu. Ko wuyan take kama.
Wuya take kama.
Ko kare da mage za ka ga wuyan yake kama. Dukkan wani abu da yake irin wannan tsarin za ka ga cewar tunaninsa ya kama wuyan abin. Sannan zaki wato mai nauyin fatarsa. Yanzu wannan zakin da kake ganinsa wanda muke kallo ko kuma in ce wanda yake kallon mu, inda feɗe ma shi 30 iya fatar kawai, iya nauyin fata yana kaiwa kamar nauyin kilo 30.
Mm. Kalla akwatin talabishin. Kai. Nauyin fata kawai.
Wanda Allah ya masa abubuwa ingantattu, komai nasa ingantacce Allah ya masa. Sannan kuma ƙasusuwansa bai da babbar ƙofa wacce duk dabba in ka same ta shi ƙafarsa da ita da ta ayu Siri ƙashinsa mai matuƙar nauyin gaske ne.
Ƙashin shi zaki.
Ƙashin zaki. Ce mai nauyi wadda da kan zaki, wannan kan zakin da fata san aka ce ka ɗauka ka ɗora ka, wallahi za ka ga cewar kwara a baka buhun shinkafa ka ɗauka ya fi ma sauƙi.
Da fatarsa.
Eh Allah, da fatarsa da kansa a naɗe maka
Kai nauyin buhun shinkafa.
Eh Allah, dan kilo 50 zai. Sai dai in bai kai irin ƙimar girma. Saboda ka dabba ce mai matuƙan nauyin gaske.
To ya kuke kuka samu galaba akan namun daji? Wani sa'in za ga haɗe ba.
Eh.
Shi ba zai ɗauku ba kenan.
To ai yanzu misali, akwai lokacin da wata ran muka je Dambuwa ta Maiduguri.
Ta Maiduguri.
Lokacin wannan mutumin da yake gaya ma Bolori, shi kuma shi ne ma gandun daji, malam ba shugaban malaman gandun daji.
A can Maiduguri.
Sai aka ba mu labarin waɗansu gurare, aka ce akwai wani garke manyan birarruka wanda suke koran mutane da dabbobi. Wani daga nan Dambuwa da yake gari ne akan kusurwa bayan ka baro Maiduguri, to akwai hanyar da take tafiya wani gari ana ce masa Bali. Shi duk dan Maiduguri zai ce ma ina san gurin.
Bali.
Bali. Amma a ƙarƙashin local government ɗin Dambuwa take. Shi kuma hanya ce da take nan take shiga har cikin Sambisa. Wannan kuma hanya ce daga Bali ɗin, daga Dambuwan take kuma ta tafi Borno. Akwai wani gari da ake ce masa Bangir, gari ne irin nan Margi.
Me Margi?
Akwai wata ƙabila a ƙasar Maiduguri da ake ce masa Margi. To muka zauna sai ya ɗauke mu ya ce za mu tafi mu je inda wani gatan buri yake wanda yake koran mutane ko aikin gona in ya zo sai ya kore ka ka gudu. Yana nan, Ayuban yana nan, koyo muna tare da shi. Ayuba na birni. Gamban ya Taraba. Shi abin nan yana nan Ahmadu Mai Wando, shi ɗan gano ne ma, harbi ne mai da shi a yanzu iya Maiduguri har yanzu. Akwai ɗaya sunansa Arma, shi ma ɗan gano ne ɗan bakin kasuwa. Haka muka zauna da su mutum biyar nan duk suna rayuwa wanda ya mutu. Da gatan burin itashi isa mu a lokacin da muke ce masa Bara Madugu.
Kare ne.
Eh, da wata kariya ta gamba ta yara, wata baka kariya. Suka je suka tare shi, ya kari itace idin ga kai musu da kannuka. Wallahi a lokacin sai da na tunanin to wannan ko inuwa zan shiga ne kawai in tafi.
Tsorata.
Ba wanda Allah ya haɗa shi da shi sai ni. To amma da Allah ya nutsuwa, wallahi da na aiki ɗan saƙo tsakiyar yi sama sai faɗo.
Ka harbe shi a lokacin?
Eh. Sai bai fi mita 4 ba ya tadda ni. Idan misali bindiga ta ki tashi, me kake tsammani?
Kanka zai yiwu.
Kaga sai dai ka gwada waɗannan ɗaya daga ciki. Amma ya riga ya gama ƙurace ni ya wala duk cikinmu ba wanda ya isa ya ɗauki birin nan ya ɗaga shi. Girma da aka yi masa. To shi sa an kaji ana cewa wai an ɗauko abu a rataye shi ai ƙare wallahi sai dai kallo ko kuma a yi masa gadon kara a ɗauke shi a yi masa kama kama.
Ya wuce haka. Sai dai sai dai a lokacin. Kukan iya yi batun kun ci galaban nama a lokacin a daddatsa ko a
Akan iya yi. Yanzu misali ka san shi dabba ne mai ƙwanƙwamai amma kuma shashasha ne.
shashaye.
Eh, gwanki iya da ƙwanƙwamai. Idan muka samu garken gwanki kamar guda huɗu, garken iya da yawan maza ko kuma wancan garken iya da yawan mata. Garken wanda kuka samu mai yawan maza, babban ciki fa da za ku same shi. Bi su kuka haɗa su da kannuka kuka ce su zaɓan muku guda. To shi tare ya ce ‘ya'yan da matan su tafi. To idan suka yi nisa sannan sai ya ce zai tafi. To su kuma lokacin karnuka za su ce bai isa ba.
Bai isa ba. Don Allah ya haɗa su.
To idan ya gagga ku gashi abin da sake nan cewa shashasha ne, in ya ga ruwa kawai shi tafiya zai je shiga iya cinye sai ya tsaya. Sai ku zo ga ku gashi. To abin da ya kamata a lokacin za ku yi masa. To kaga gwanki ai sa ne.
Sa ne. To ina ganin Garba a nan zan dakatar da kai.
To.
Domin labarin zaki ba zai ƙare ba. Sati mai zuwa da tagwayen tashoshinmu domin samun ingantattu kuma shirye-shirye wanda za su nishaɗantar da ku, su wa'azantar da ku, su kuma ɗebe muku kewa.
Za mu ɗora.
Sai mun sada a lokaci na gaba.